Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Juma'a 21 ga watan Zulƙa'da na shekara 1447 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 8 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Shettima ya miƙa takardar tsayawa takarar Tinubu ga ofishin jam'iyyar APC. A yau ake sa ran kotu za ta dakatar da Jonathan tsayawa takarar shugaban ƙasa. Hukumar zaɓe na ƙasa ta buƙaci haɗin kan Sufeto Janar na 'yan sanda. Ƙasar Iran da Amurka sun yi musayar wuta. Sunana Aisha Ibrahim, ga kuma cikakkun labaran. An miƙa takardar fom na tsayawa takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ga ofishin jam'iyyar APC na ƙasa, a ƙoƙarin shugaban na sake tsayawa takarar shugaban ƙasan a karo na biyu. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya miƙa fom ɗin, inda ya samu rakiyar gwamnoni da 'yan majalisu da kuma wasu manyan jami'an APC domin nuna goyon bayansu. Sun kuma bayyana cewa Tinubu ya dawo da martabar tattalin arzikin ƙasar nan da kawo ci gaba ga al'ummar Najeriya. Tun a farko, kakakin majalisa Tajuddin Abbas ya jinjina wa gwamnatin Tinubu akan ƙoƙarin da ta yi, duk da cewa ya tarar da ƙasar nan tana cikin wani mawuyacin hali, inda ya ce nan gaba gwamnatin Tinubu za ta ƙara kawo ci gaba mai ma'ana ga ƙasar nan. A nasa ɓangaren, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Yilwatda ya ce ƙoƙarin da gwamnatin Tinubu ta yi da na gwamnoni ya isa ya sa a sake zaɓensa a karo na biyu. A yau Juma'a ake sa ran babban kotun da ke Abuja za ta saurari ƙara akan dakatar da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan tsayawa takarar shugaban ƙasa. Shari'ar wanda lauya John Mary Jideobi ya shigar, inda yake fatar kotu za ta dakatar da shi Goodluck tsayawa takarar shugaban ƙasa. A ranar 28 ga watan Afrilu, mai shari'a Peter Lifu ya ba da izinin sauraron ƙaran, inda ya ba da izini a kaiwa wanda ake ƙarar takarda domin ya zo ya kare kansa a gaban kotu. A shari'an, Goodluck shine mutum na farko da kotu take so ya zo ya kare kansa, sai kuma hukumar zaɓe da kuma shugaban alƙalan ƙasar nan, su ma duk suna cikin waɗanda ake so su zo su kare kansu. Wanda ya shigar da ƙarar yana buƙatar kotu ne da ta dakatar da Goodluck tsayawa takara shugaban ƙasa a zaɓen 2027 a kowane jam'iyya. Haka kuma kotun ta hana hukumar zaɓe karɓar suna ko amincewa da shi tsayawa takarar shugaban ƙasar. Hukumar zaɓe na ƙasa ta buƙaci haɗin kan Sufeto Janar na 'yan sanda Olatunji Disu akan zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Shugaban hukumar zaɓen Joash Amupitan ya yi wannan kiran a lokacin da ya kai ziyara ofishin Disu da ke Abuja. Ya sanar da shugaban 'yan sandan cewa hukumar zaɓe ta rigaya ta kammala shirye-shiryenta akan zaɓe mai zuwa, inda ta sanya zaɓen shugaban ƙasa za a yi shi ne a ranar 16 ga watan Janairun shekarar 2027, yayin da zaɓen gwamnoni za a yi shi ne a ranar 6 ga watan Fabrairun shekarar 2027, inda shugaban ya ce duk tsarin da hukumar ta yi babu yadda zai iya gudana sai da jami'an tsaro. Da yake mai da martani, Disu ya bayyana wa hukumar zaɓe cewa su ma sun rigaya sun kammala shirinsu akan zaɓen, inda ya ce jami'ai za su gudanar da aikinsu cikin ƙwarewa da jajircewa a lokacin gudanar da zaɓe. Babban kotun da ke jihar Taraba ta ɗage sauraron ƙarar da manajan darakta na kamfanin Arewa 24 da kuma shugaban ƙungiyar kamfanonin yaɗa labarai masu zaman kansu na Arewa zuwa ranar 4 ga watan Yunin shekarar 2026 domin wanda ake ƙara ya zo ya kare kansa. An bayyana dalilan shigar da ƙarar ne a gaban mai shari'a Nuhu Adi, yayin da suka buƙaci yin bincike akan ruɗanin da ya faru tsakanin wanda ya shigar da ƙarar da wasu kafafen yaɗa labarai na arewacin ƙasar nan, wanda ya haɗa da kamfanin Atar da ke Abuja. A rahoton da aka shigar na ƙasar nan, tun da farko an fara ƙalubalantar dalilan da ya sanya aka shigar da ƙarar zuwa kotu. Shugaban kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu Ahmed Tijjani Lamaran Da yake ba da bayani a gaban kotun da ke Jalingo, ya sake maimaita magana akan karar da Arewa 24 ta shigar akan rudanin da aka samu, inda ya ce zai iya kawo koma baya ga kamfanoni, musamman ta ɓangaren da suke samun tallace-tallace da kuma yadda suke gudanar da harkokinsu. Ya ƙara da cewa ƙungiyar ta fi mai da hankali wajen ganin gidajen yaɗa labarai sun sami lasisin su na gudanar da shirye-shirye ta Hausa, musamman ma a arewacin ƙasar nan. Gidan talabijin Channels sun ƙaryata maganar da ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya yi, inda ya ce kamfanin suna samun kuɗi ta hanyar samun filaye a garin Abuja. Kafar yaɗa labaran ta bayyana haka a ranar Alhamis, inda ta ce maganar da ministan ya yi ba gaskiya ba ne. In za ku iya tunawa, a ranar Laraba ne ministan suka samu wani ƙalubale da wasu kafafen yaɗa labarai, inda ya ce gidan talabijin na Channels yana samun filaye a Abuja ta hanyar da ake basu kyauta. Kamar yadda Channel ta faɗa, ta ce duk filayen da take da shi a garin ta siya filin ne a shekarar 2007. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Jami'an tsaron haɗin kai sun daƙile wani hari da 'yan ta'adda suka kawo, yayin da suka kashe 'yan ta'adda da dama da kuma ƙwace makamai a lokacin daƙile halin a jihar Borno. Mai magana da yawun jami'an haɗin kan, Lieutenant Colonel Sani Uba, ya ce jami'an tsaron sun maida martani ne akan harin da 'yan ta'adda suka kawo, yayin da dakaran suka danne 'yan ta'addan. Ya ce 'yan ta'addan sun kawo harin ne da sanyin safiya, yayin da suka yi ƙoƙarin shiga barikin soji a lokacin da mutane suke barci. Uba ya tabbatar da cewa a harin dakarun sojoji biyu sun rasa rayukansu, yayin da wasu guda biyu sun ji raunuka kuma an kai su asibiti suna karɓar magani. Dakarun shiyya ta biyu na jami'an sojin Fansan Yamma da ke yaƙi da 'yan ta'adda a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan sun kashe 'yan ta'adda guda uku da kuma ƙwato makamai da dama a jihar Zamfara. Mai magana da yawun jami'an Fansan Yamma, Lieutenant Colonel Aliyu Danja, ya bayyana wa manema labarai haka. Ya ce dakarun sun gudanar da wani sumame ne a ranar 7 ga watan Mayu a garin Ƙauren Namoda da kuma ƙaramar hukumar Birnin Magaji a ƙoƙarin su na daƙile aikin ta'addanci da 'yan ta'adda suke yi a yankunan. A bayanan da aka fitar, ya ce dakarun kuma sun gudanar da wani sumame a ƙauyen Damborum, inda suka yi ba ta kashi da 'yan ta'addan, yayin da dakarun suka kori 'yan ta'adda, inda suka gudu tare da waɗanda suka samu raunuka. Babban kotun da ke Abuja ta ƙalubalanci tsohon ministan wutar lantarki Sale Mamman da karkatar da kuɗin al'umma har naira biliyan 33.8. Mai shari'a James Omotosho ya ƙalubalanci Mamman akan shari'ar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta shigar, inda kotu ta ce laifin da ake tuhumarsa da shi abin ya wuce hankali. Mai shari'an Omotosho ya ƙalubalanci wanda ake tuhumar Mamman, inda ya ce ya yi abubuwa da dama a lokacin da yake ministan, wanda yana cikin abin da ya hana 'yan ƙasar nan samun isasshen wutar lantarki. Mai shari'an kuma ya dakatar da sauraron shari'ar zuwa 12 ga watan Mayu domin ci gaba da bincike akan tuhumar da ake masa. Hukumar ta EFCC tana ƙalubalantar ministan ne da wasu waɗanda suka yi aiki a ƙarƙashin sa akan karkatar da kuɗi har naira biliyan 22 na aikin gyaran wutar Zungeru da Mambila. Babban kotun da ke Kaduna ta sanya ranar Alhamis 1 ga watan Yunin shekarar 2026 domin sauraron ƙararraki biyu da ICPC ta shigar a kan Nasir El-Rufa'i na tuhumar da ake masa akan almubazzaranci da kuɗin gwamnati. Mai shari'a Rilwana Aikawa ya ɗage sauraron ƙarar bayan wanda ke kare tsohon gwamnan, Mustapha Abubakar, ya bayyana wanda ake tuhumar bai yi shirin sauraron ƙarar ba a wannan lokaci. Tsohon gwamnan na Kaduna yana fuskantar tuhume-tuhume ne akan ƙalubalantarsa da yin sama da faɗi da kuɗaɗen gwamnatin jihar Kaduna a lokacin da yake kan karagar mulki. Haka kuma tsohon gwamnan ya ƙaryata dukkanin zargin da ake masa.
Kotun dai a ranar Alhamis ta sanya sauraron ƙarar na El-Rufa'i ne domin jin yadda ya kasance akan maganar bada belinsa. Tun da farko dai mai shari'a Aikawa a ranar 14 ga watan Afrilu ya yanke maganar bada belin tsohon gwamna akan kuɗi naira miliyan 200 da kuma kawo tsayayyun mutane guda biyu. Kuma kotun ta bada umarnin ya ci gaba da zama a hannun ICPC har sai ya cika ƙa'idojin da ake buƙata. Kashin farko masu zuwa aikin hajji zuwa ƙasar Saudiyya sun fara tafiya. Hukumar alhazan ƙasar nan ta bayyana cewa aƙalla mutane 2,111 daga jihar Kogi da Kebbi da Nasarawa da Ogun da Oyo suka fara tafiya a cikin kashin farko. Kuma za su yi kwana 4 a garin Madina bayan sun tashi daga Najeriya. In kun tuna, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da fara tashin mahajjatar a ranar Lahadi 3 ga watan Mayun shekarar 2026 a filin tashi da saukar jirgi na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. A daidai lokacin da mahajjatan Najeriya suka fara tashi zuwa ƙasa mai tsarki, hukumar alhazan ta yi kira ga mahajjatan da su zama masu haƙuri da juriya ga da bin doka da oda, musamman ma a lokacin da suka ziyarci Rauda da kuma masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke Madina. A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa maganar tsagaita wuta tsakanin Amurka da ƙasar Iran yana nan, duk da cewa ƙasar Iran ta kai hare-hare akan jiragen ruwan ƙasar Amurka. Jami'an ƙasar Amurka sun bayyana cewa su ma sun kai ma jami'an ƙasar Iran martani a lokacin da suka kai ma jiragen Amurka hari. Ita kuwa ƙasar Dubai ta ce na'urarta mai kare sararin samaniya yana nan yana aiki domin kare dukkanin hare-hare da ƙasar Iran za ta kawo mata. Su ma ɓangaren dakarun ƙasar Amurka sun tabbatar da cewa ƙasar Iran ta kai hare-hare akan jiragen yaƙin ƙasar Amurka guda uku, amma babu wanda harin ya same shi. A ɓangaren wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafa na Najeriya ta baiwa Abdu Maikaba da Eboborise Owejomemore aikin horar da 'yan wasan Najeriya 'yan ƙasa da shekaru 20 da kuma 'yan ƙasa da shekaru 17. Maikaba da Owejomomere an ba su aikin akan ƙoƙarin da hukumar take yi na ganin ta saisaita harkar gyaran ƙungiyoyin. Kafin ba su muƙamin, sai da hukumar ƙwallon ƙafa ta kafa kwamitin da zai yi duba akan baiwa Maikaba da Owejomomere aikin horar da ƙungiyoyin. Maikaba, wanda ya sha horar da ƙungiyoyin ƙwallon Najeriya, kuma ya taɓa horar da 'yan wasan Najeriya 'yan ƙasa da shekaru 17 wanda aka fi sani da Golden Eaglets. Haka shi ma Owejomomere shi ma ya taɓa horar da ƙungiyoyin Najeriya har guda biyar waɗanda suka yi nasara. Ƙarshen cikakkun labarin kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa Shettima ya miƙa takardar tsayawa takarar Tinubu ga ofishin jam'iyyar APC. A yau ake sa ran kotu za ta dakatar da Jonathan tsayawa takarar shugaban ƙasa. Hukumar zaɓe na ƙasa ta buƙaci haɗin kan Sufeto Janar na 'yan sanda. Ƙasar Iran da Amurka sun yi musayar wuta. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran da kuma fassarawa, Muhammad Tukur Abdullahi, ni Aisha Ibrahim nake cewa mu huta lafiya.